Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Salinga Pi Network. To yau za mu kawo muku rahoto na biyu ne dangane da taron da aka yi a jihar Kaduna akan MTFE. Wato za mu iya cewa alhamdulillahi matasa sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske gurin bincikowa da kuma ainihin za mu iya cewa zurfafa bincike akan duk irin abubuwan da ake kawo musu na platforms na mining ne da ainihin makamantansu. Wanda gaskiya bayan Pi Network, zan iya cewa da Satoshi, to ban ga wani abun da matasa kuma suka mai da hankali a kai ba gurin ainihin kasuwanci irin wannan shi MTFE ɗin. Kasancewa tun cikin Ramadan har aka zo aka yi sallah, aka zo aka yi babban sallah, da matasa da dama in kana tattauna da su zaka ji suna cewa alhamdulillah. Wani ma zaka ji ya ce da kuɗin MTFE yayi layya. In ba ku manta ba, wani na ga muku, wani ma ya ce shi ya sadaukar da salary ɗin shi, albashin shi zuwa ga matan shi. Kuɗin da yake samu sati sati a MFT ta MTFE ya ishe shi. To alhamdulillah, ba na so in ce sun maida ma wanda suke musu dariya dariya. A'a, wanda suke muku dariya ku taimaka musu, ba su sani ba ne. Shine kawai magana na gaskiya. Taron da za mu je yanzu an gabatar da shi ne kuma a Kaduna, a wani ɗakin cin abinci inda aka gayyaci waɗansu daga cikin masu wannan kasuwanci na MTFE, inda suka zauna aka ci abinci, aka yi annashuwa, aka yi musabaha, kuma aka yi jawabai. Wanda shi Hashim Rayan, kusan zan iya cewa da shi da ainihin MTFE ɗin su suka ɗauki nauyin wannan, domin su suka bashi kuɗi domin ya wayar wa mutane kai dangane da wannan ainihin kasuwanci ɗin. Kuma alhamdulillahi, wanda kuke gani da waɗannan irin riguna da hulan da nake sawa, to duka members ne wanda suka samu damar halartar wannan guri inda aka yi wannan liyafa. To amma kafin a fara cin abinci a yi wasu abubuwa, an gabatar da jawabai. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da suka wakana.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So, mai magana ya mai Hassan, ina ma kowa fatan alkhairi kuma ina ma baki barka da zuwa wannan taro namu mai albarka na MTFE, wanda jagora Hashim ya haɗa shi a ƙarƙashin wannan project namu na MTFE. So ina taya mu murna, kuma ina taya shi murna, kuma ina taya mu farin ciki kasancewar mu a cikin wannan tsarin MTFE. Alhamdulillah, nasara ne sosai, musamman ma mu 'yan arewa matasa. Har kullum ina jin daɗi idan na an ga an haɗa taro irin wannan, an ga matasa sun haɗu suna farin ciki, an ga kowa yana daddanna wayan shi. To wannan abin yana burge ni sosai, saboda me? A yanzu mun fara fahimtar wannan waya tana da amfani a wurinmu, an fara fahimta. So dama mu haka muke so, haka kuma muke ta fama dare da rana saboda mu ƙara nuna ma al'umma zaman haka nan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. MTFE a yanzu wannan lokacin ita ce ɗaya tilo wanda idan ka riƙe ta, aikin gwamnati ma bai isa maka abin da za ta yi maka ba. Barin gaya muku wannan, ita ce kaɗai. Saboda idan ka juya baya ka kalli halin da ake ciki a wannan ƙasa namu yanzu a daidai wannan lokacin, nawa ne kake samun albashin? Kayi aikin ka gama, watan ya ƙare ma ba albashin, kafin watan ya zo ma kuɗin sun ƙare. MTFE fa, da Allah ko za ku gaya mana, ka taɓa neman kuɗi cikin kwamishin ka ka rasa? Kana bacci za ka tashi kawai kana kwaɗayin cewa kai, gobe ina so zan ci nama, za ka danna withdraw kawai, gobe za ka ci ba naman ba, in akwai gaba ɗaya da ranta ma za ka siyo ta ka zo ka yi hidimanka. Akwai albashin da za ka tashi ba ka da kosulai, wata bai ƙare ba, ka ce da Allah ku turo min kuɗi gobe ina da uzuri, ai wallahi sai dai ka mutu. In dai Najeriya ne. So dan haka, dan Allah da Annabi, wannan harkokin da muke kai na Web3 da Allah Ubangiji ya kawo mu yanzu, abu ne zamani ne ya riga ya canza malam. Ko ka yi ko ƴaƴanka su zo su yi. Idan ma ba kai ba za ka mutu, ƴaƴanka su za su yi. To yanzu me muke jira? Tun yanzu muna da ranmu, mu nuna ma ƴaƴanmu, mu nuna ma ƴaƴanmu, domin ƴaƴanmu wata rana su ne za su tarere mu.
Lokacin ƙarfinka ya ƙare, idan ma ba za ka iya ganin wayan ba. Su kuma a wannan lokaci abubuwa sun zo sun yi nisa. Ne al'umma ne suke ta rarraba mana abinci. Wallahi akwai lokacin da AI shi zai raba wannan abincin. Ina gaya muku wannan maganan, lokaci yana zuwa. To menene yanzu ya rage? Muna da rai da lafiya, mu tashi mu yi abin da ya kamata. Kuma dala 30, dala 30 za ka fara da shi, ka saka dala 30. Wannan abin kar ku manta, ba yanzu aka fara shi ba. An guraren an dukkan munan guraren ba wanda ba zai tashi miliyan goma goma baya ba. Amma a wannan lokaci menene ya faru? An ce mana mu yi, muna ta kallon su kamas ne, kaza kaza sauransu. Mun yi wannan duka, mun yi. Duk wanda aka kawo mai wannan yayi. To amma da bincike ya kai bincike, muna da malamai shuwa a tashi. Allah ya sa yana nan gana nan gurin ma yanzu haka, insha Allah rabbi. So lokaci yayi muka amsa kira. Yanzu dan Allah da Annabi biya muka zama yanzu. Ku duba ku gani, cikin farin ciki, cikin nishaɗi. Dan Allah ku dube mu fes, kowa ya san meye a cikin aljihun shi. Zai tashi gobe baya daga cikin masu sai dai ka bayar. Wallahi kana MTFE sai dai ka bayar, sai dai ka bayar. So don haka dan Allah da Annabi mu ƙara zage damtse. Kuma ba wai wannan harka na MTFE ba bakin ciki a ciki. Ina son gaya muku dukan duk wanda ke nan guraren shi ma leader ne, wata rana CEO ne. Ta hanyar da zai zama CEO shine ya gaya ma dan uwan shi halin da abubuwan alkhairin da yake samu a cikin MTFE. Saboda me? Saboda shi ma ya shiga tsarin, ka taimake shi, ka taimaki iyalin shi.
To babu shakka masu kallo, a shiri na gaba za mu kawo muku ci gaban wannan. Amma abin da nake almuhimmi, abin da nake ƙoƙarin shaidawa mutane cewa shine duk abin da kaga zamani ya kawo, matukan bai saba ma addinin ka ba, to ina ganin kawai ka bi, shine zaman ka lafiya. Domin zamani gaskiya ne, Allah ke da zamani, kuma abubuwa suna ta wanzuwa, suna ta wanzuwa. Ga mabiya addinin musulunci an gaya muku dama irin duk wani abubuwan nan za su zo idan kuna bin tarihi na manzo sallallahu alaihi wasallam, irin bayanai da malami ainihin suke mana, musamman ma wanda suke karanta ma hadisan manzo Allah, irin rayuwar shi da batutukan da ya faɗa da irin abubuwa wanda za su faru na kusancin lokaci, ma'ana tashin kiyama. Da lokaci ya kusa zaka ga abubuwa suna ta faruwa, suna ta faruwa da ainihin makamantansu. To makamancin irin wannan abubuwan ne shi yasa mukan so mutane su kasance kullum suna tare da malamai, suna bibiyan abubuwan da malamai suke faɗa, musamman ma irin abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan lokaci, wato idan kiyama ta kusa zuwa. So duk wayannan su abubuwa ne wanda yake mun iske wannan abun ƴaƴanmu da jikokinmu ba mamaki kuma abubuwan da za su gani ma yafi wannan ban mamaki. Sannan kuma ina ƙara jawo hankali, kuma har yanzu asusun mu a buɗe take na neman wancan taimako domin mu gina ma wannan tsohuwa ɗaki, mu ɗauke ta daga ainihin bara. Har yanzu dai idan da gaske ne ake yi cewa idan aka samu kuɗin za a taimaka ma al'umma, to mun ce mu fara da wannan. Yawa a yanzu da nake gabatar da wannan shirin, abin da muka samu shine 51,000, abin da muka no 52,000, wani mutum ya ƙaru 1,000. Abin da muka samu kenan a cikin dubban dubatan matasa da suke ikirarin cewa idan suka samu za su yi kaza, za su taimaka maka kaza. Eh, ba wai na ce ba kwa yi ba ne, akwai wanda suke a wasu guraren. To amma wanda platform ne muka buɗe muka ce bari mu gwada mu gani, mu yi wani aikin alkhairi wanda za a ce duk wanda suke wannan abubuwan ne suka yi. Ga dai wannan tsohuwa kun ganta, ita dai muke so mu fara ɗaukewa daga titi ta daina bara, domin Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ga account number nan, muna fata za a ci gaba da ainihin taimakawa, da fata Allah shi taimake mu. A kasance tare da mu a shiri na gaba inda za mu kawo muku ci gaban wannan taro da aka yi. Assalamu alaikum.